رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وما توفيقي إلا بالله، عليه توكلت وإليه أنيب. Ɗan uwa masu kallon da sauran, barkamu da wani lokaci mai albarka. Bayan da godiya ga Allah madaukin sarki, muna salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna gaisuwa da ta musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yabo da godiya sun tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya bamu dama da lokaci ganin wannan lokaci mai albarka inda muke tunatar da kawunanmu sha'anin musulunci. Musamman muna karatun wannan littafi namu na tauhidi wanda aka fi sani al-muqarrar tauhid wal fiqh as-saff al-awwal. Muna cikin saff sani da ikon Allah, shafi na 7. Malam mai littafi ya fara da tambaya, yana cewa mal usul thalathati allati yajibu ala al-insan ma'rifatuha wal amalu biha. Ya fara tambaya menene asaloli guda uku waɗanda suka wajaba akan mutum ya san su kuma ya yi aiki da su. Menene ababe guda uku waɗanda su ne tushe, su ne asali ga dukkan musulmi ko ga dukkan mummuni? Shi ne mi sanin matsalola guda uku. Malam ya fara da ansa ɗaya daga cikinsu. Malam ya ce jawab ansa. Awwalan, na farko, hiya ma'rifatul abdi rabbahu. Hiya ma'rifatul abdi rabbahu shine bawa ya san ubangijinsa. Wa huwa alladhi awjadahu min al-adam. Kamar ka tambayi malam ne, sai ya ci gaba da bada ansa. Yace abin da kamata bawa ya san ubangijinsa, kamar an ce wane ne ubangijin, sai ya ce shine Allah nan da ya samar da shi daga rashi, ai ya same shi a lokacin da ba shi. Wa rabbahu bi ni'ami, kuma ya ni'mantar da shi da ni'imatai, ko ya rene shi da ni'imatai. Malam ya fara da cewa abubuwa guda uku shine bawa ya san ubangijinsa. Wannan ya nuna mana ashe sanin ubangiji shine farkon abin da ya kamata mutum ya sani. Shi yasa malaman tarbiyya suka ce idan kana son gidanka gabaki ɗaya ya tashi da tauhidi, gidanka ya tashi da musulunci kai tsaye, jariri ɗanka idan kana so ya fara koyon magana, ka fara koya mai sunan Allah. Yadda muka koya mai sunan yaro a ce baba, mama, ana koya mai sunan yannan shi da mutanen gidan, to a fara koya mai sunan Allah. Ka ce ya ce Allah, Allah. Ka nuna yaron ka ya ɗaga hannu na Allah, Allah, Allah. Yaro ƙarami jaririn da ke koyon magana ya fara da sanin Allah. Wannan shine abin da malaman tarbiyya a musulunci suka nuna mana. Sabanin ka fara koya mai sunanka, a ya san sunan Allahnsa wanda ya yi shi. Ka ci gaba da koya mai Ar-Rahman, Ar-Rahman, Al-Malik, cikin sunayen nan ka sa mai sauƙi ɗanka ya iya. Faɗan malam da yake cewa bawa ya san ubangijinsa, bai kamata ba wanda shine mahaliccin duniya maƙaginta, ashe kuma kai musulmi baka san shi ba, kuma shine kake ma sallan nan so biyar a yini, Ashe ya kamata ka san wane ne Allah nan da yake salloli a kansa, wane ne kama sujada, wane ne kama ruku'i. Ya kamata ka san wane ne Allah. Sanin Allah shine abu na farko da ya kamata mutum ya sani a matsayin shi na musulmi. Ya kamata ce ka san Allah fiye da komai a duniya, ka san Allah fiye da sanin kuɗi da ka sani. Sanin Allah abu ne mai wahalar gaske, abu ne kuma mai wahalar bi, musamman ga mutumin da ya mai lamari ne ga Allah kai tsaye. Shi yasa ake son mutum ya kasance yana da alaƙa da malamai ko tambaya akan musulunci, zai taimake shi zuwa ga sanin Allah maɗaukin sarki. Sanin Allah na ga cikin abin da mutum bawa ya sani shine dukkanin abin da ka sani na rayuwa ya kasance a ce ka san menene Allah ke nufi da shi. Yanzu ga wannan kujerar nake zaune a kanta, ya kamata in san menene wannan kujerar take a kaina. Wannan kada nuna mana in san matsayin Allah maɗaukin sarki. Ga nan ni kai nake a gaban ku, amma kun zauna kuna saurare na, ina saman kujera. Wannan kada ya kamata in san girman Allah shi kadai, wahdahu la sharika la. Sanin girman Allah ga musulmi, wannan shine zai bashi daraja da kima ga dukkan ƴan uwansa musulmai da ke tare da shi. Sai ka ji idan ana wani abu a cikin inda wani ne akwai takawa, ba matsala, inda ya ce ya magana guda ce, yana cika alƙawari, ya san Allah kenan. Amma da kana cewa kai kai wani kai da shi, ai ni ban taɓa darawa ne, an samu matsala, an samu matsala. Musulmi kai ne guda ne. Lalacewar mu ta sa yau har muna ganin cewa idan muka yi alƙawari tsakanin ba ma cikawa, amma da kafiri ne, da kafiri ne zai cika. Wannan rashin sanin girman Allah ya sa muka ɗaukar wannan fahimta. Mala ya ce, ka san Allah wannan aujadahu min al'adami, wanda ya samar da kai daga rashi. An waye gari a duniyan nan baka, ba labarinka, ba sunanka. Yau kuma kwatsam sai aka same ka, kai ne wane. Har in kana magana a yi shiru a saurara, kamar da nake magana ga nan kun shiru kuna saurare na. To ka tuna Ubangijin nan shi ne Allah nan da ya samar da kai tun baka. Dalili kuma, ai dukkanin halittu ga baki ɗaya na duk duniya an yi su lokaci guda da kalmar kun fayakun. Allah ya halicci kowa a lokacin da ya halicci Annabi Adam alaihi salatu wassalam da mata ta Hawwa. Bayan abubuwa suka faru sun faru a lokacin da na shiga aljanna da saukarsu da tsakaninsu da mala'iku. Kafin Annabi Adam ya zo duniya, an yi wasu jama'a, an yi wata halitta ta mutane da ake ce ma Balujan tun kafin zuwan Annabi Adamu duniya. Wannan Balujan tarihi ya ba an yi su kafin Annabi Adam ya zo. Amma bayan wucewar Annabi Adam da shekaru masu tsawo, sai Allah ya umarci, ya shawarci mala'ikunsa cewa zai halarci Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Nan har gardama kuɗin jayayya ta shiga tsakanin Allah da mala'iku na ganin cewa ka taɓa yi irin wannan halitta sun saba maka ya Ubangiji, kuma za ka sake dawowa da irin ta. Kisa ce doguwar kisa. Da haka bayan Allah ya halarci Annabi Adam alaihi salatu wassalam, kuma sai ya halarci jama'a duniya waɗanda za su zauna cikin duniyar ga baki ɗayansu a lokaci guda, ga sunan zaune a wuri guda. Sai Allah ya alƙawari tsakanin shi da su. Da Allah ya alƙawari lokacin nan ina nan kana nan, jikoki da ban gani ba suna wurin. Idan za a samu jikoki na a duniya, su ma za su samu jikoki, su ma suna wurin har a kai ga tashin kiyama, waɗanda daga su su tashin kiyama duk suna wurin, da musulman da kafiran. Kuma a lokacin aka ɗauki alƙawali tsakaninmu da Allah cewa za mu bi shi sau da ƙafa. A wannan lokacin Allah ya halicce mu, amma sai kasance ƙaddarori na Ubangiji ba za mu zo ba duniya sai sanadiyar wane da ya auri wance, wane ya auri wance, saboda haka su wane za su fito a tsakan wane, wane za su fito a tsakan wane, har aka zamanto Allah ya yanka duniyar ƙungiyoyi, ko in ce ƙabiloli daban-daban, ƙabila kaza, ƙabila kaza, har aka samu cewa kai ɗan adam ne, shi ma ɗan adam ne, amma baka jin yarensa, shi bai jin naka yare. Har ta kai cewa kai ɗan adam ne, shi ma ɗan adam, amma kana jin yaren waɗancan da waɗancan ƙabila da waɗancan ƙabila da waɗancan ƙabila, amma su kuma ba sa jin yarenka.
Duk wanda cikin iyawa Allah ce, ya nuna mana shi ɗaya yake, wahdahu la sharika la. Wannan ɗaya bai nuna mana mu san Allah ba? Tabba wannan kaɗai ya kamata a ce mun san Allah shi kaɗai yake. Na'am, ya samar da mu daga rashi, kuma wa rabbahu bi ni'ami, ya renar da mu da ni'ima ce. Iyayen da suka haife mu, da Allah bai raya su muna samu kanmu? Da Allah bai ba su arziki suka wadatu ba, suka ci suka sha, ana samun mu? Da Allah bai kaddara musu ba aka mana sutura da suka ciyar da mu, suka sha da mu, ba mu kawo ga lokacin ko? Haka wa'annan duka reno ne da Allah ke muna. Allah mun gode maka. Malai sake cewa wa anna rabba subhanahu wa ta'ala, lalle Ubangiji madaukakin sarki shine al-khaliqus as-samawati wal ard, shine makagin halittun sammai da ƙasai, shine wanda ya kaga sammai, bai taba gani ba ga wani ko yayi koyi yanda aka halitta sama, shine kansa ne kaga abu ne. Har ƙasai kuma shine kansa ne ya kaga abu ne ya halice su. Wallaili wan nahar, kuma shine ya halicci dare, ya halicci kuma yini. Gashi ɗazu nan muna da ganin rana, muna ganin haske, amma yanzu kuma ya wuce, mun shigo cikin duhu zuwa dare kenan ko? Haka Allah wa shamsa wal qamar, shike ya halicci sammai, rana, kuma ya halicci wata. Allah nan dai da malaki son mu sani shine dai huwa allazi yunazzilu matara, shi ɗin nan dai shike saukar da ruwan sama, wa yanbitu zar'a, kuma ke fitar mu da tsirrai, wa yarzuqu ibadahu, kuma shike azata bayinsa. Fa huwa allazi, shine wanda yastahiqqul ibadata, a ya cancanta a bautawa, duna siwahu, kuma bayan waninsa. Kaga wannan dalilin kadai ya ishe mu mu bauta mu Allah shi kadai, wahdahu la sharika la. Wannan dalilin ya isa mun karanta da duk wanda ke bautar Allah da ba Allah ba. Da haka wannan ayar, kafin ana cewa yan uwa mu saurara da kyau, kafin ana ce mu ƙoƙarin mu haddace wannan ayar, mu ƙoƙarin mu haddace ta. Ta fara daga ina? Na ta fara? Ku riba muna na ta fara. Eh, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard. Kun ga wurin? Wal layli wan nahari wash shamsa wal qamar, wa huwa alladhi yunzilu al-matara wa yalbitu az-zar'a wa yarzuqu ibadahu, wa huwa alladhi yastahiqqu al-ibada duna siwahu. Kun ga wannan ko? To wannan ayar take tahe, ya kamata mu yi ƙoƙarin mu hace ta. Gata nan. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, inna rabbakum Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal arda, lalle Ubangiji ku Allah shine makagin halittun sammai da ƙasai, ya halicci sammai kuma ya halicci ƙasai, fi sittati ayyamin, a cikin kwana shida. A cikin kwana shida Allah ya halicce su. Sun mastawa ala arshi, sannan da ta ga arshinsa. Allah shine yughshil laylan nahara, yake jujjuya dare da yini, da talubu hasitan, yake neman sa daga gaugawa. Wa shamsa, rana, wal qamara, da wata, wan nujuma, da taurari, dukkaninsu musakhkharatin bi amrihi, abin horewa ne da al'amarin Ubangiji. Sai Allah ce, ala, ku saurara ku ji, lahul khalqu, nasa ne dukkanin halittu, wal amaru, da al'amurra baki ɗaya dukkanin Allah ne. Allah da kansa ya gama kansa, tabarakallahu rabbul alamin, girma ya ɗaukaka ga ubangijin talikai, ubangijin da ya hore mana sama bakwai, ta ɗaya, ta biyu, ta uku, har bakwai, ya hore mana ƙasai guda bakwai, kuma ubangijin da yake sauka mana da ruwan sama, ubangijin da ya halarci dare da yini. Muna ganin cewa kamar malamai na kimiyya, ko in ce na geography, suna ganin ga bayanansu cewa duniyar na wuri guda take, rana ba haɗuwa take ba. A rana ba ta haɗuwa, rana wuri guda take. Amma sai mace rana ta faɗi ko rana ta hito, shi zai ba mu kwana guda, shi zai ba mu ganin sati, zai ba mu ganin watanni ko shekaru. Rana wuri guda take, wannan tabba shakka babu. Girman rana ya lillinku akan girman duniya. Da haka rana ba ta faɗuwa. A duniyar tamu ce ke juyawa, duniyar tamu ce ke juyawa. A yanzu da rana mu gare mu ta faɗi, a can wajen take fitowa ko? A wasu yanzu 12 ne na dare, a duniyar kuma a yanzu tsakiyar dare suke.
Kuma ce wannan nuna mana cewa eh, lalle tabbaci duk rana ba ta faɗuwa. Yadda ke juya ma waɗannan ta ba su safe, yanzu jijibin wasu ne, mu kuma yanzu ne magariban mu ce ko wasu kuma tsakiyar daren su ne yanzu, 12 na daren su ne, wasu kuma 12 ranar su ne yanzu. Haka lamura yake juyawa. An fahimci wannan ko? Shine ya kushin lailan nahara, yake tafiyar da dare da yini, ya tsalubu hasita, yake na masa da gaugawa. An gane ko? Ce ana cewa dare na bin duhu, na biyar yini na bin dare da gudu ko za a samu wata rana sai su haɗe, sai mu ga cewa rana ta yi ta yamma. Wallahu ta'ala ala. Da haka Allah dai ya ga wani shine mahalicin sammai da kasai, kuma shi ke jujjuya dare da yini. Wa shamsa wal qamara, Allah shi ya halicci sammai da rana, wal qamara da wata, wan nujum da taurari, musakhkharatin bi amri, dukkan su abun horewa da al'amarinsa. Allah ta'ala, ku saurara, ai ku ji wannan labarin don ku sani lahul khalqu. Bayan waɗanda da aka faɗi aka ambata, to duk abin ma ba ambata ba, to Allah ne mahalicci shi. Da haka wal amr, al'amuran mu gabaki ɗaya Allah ne mahalitansu. Tabarakallahu rabbul alamin, girma ya ɗauka ga ubangijin talikai, shine Allah madaukin sarki. Wannan na ɗaya kenan ya an gama. Sai na biyu a gurguje malam ke tafiya dama. Sani ya ce na biyu, ma'arifatul abdi dinahu, bawa ya san addininsa. Bawa ya san addininsa. Kamar an tambayi malami ne addinin, sai ce wahul islamu, shine musulunci. Wa ma'anahu, ma'anarsa al-istislamu lillahi bit tauhidi, shine miƙa wuya ga Allah da kadaitawa. Shine miƙa wuya ga Allah da kadaitawa. Anan malamai akwai abin al'ajabi gare mu musulmi. Dole ne bawa ya san wane ne addininsa. Addini nan Allah da kansa ya gaya mana zai rarrabu, zai kakkasu, kamar yadda na Yahudawa da Nasaru suka kakkasu. Mu namu addinin zai rabu ƙungiyoyi daban-daban har 73. Amma manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce dukkaninsu ‘yan wuta ne, sai ƙwara guda tillin tal, ƙwara guda ne zai tsira. Aka tambayi manzo wane ne shi, sai ya ce ma kana alaihi wa ashabi, waɗanda suke akan abin da ni da sahabbai na muke akan shi. Abin mamaki, ga ƙungiyoyi nan ne a Najeriya kusan 30 da wani abu, duk na musulunci ne. A cikin 73 mun kusa ko? Kuma nan Najeriya akwai addini daban-daban 36. Ka zo ko mun kusa cimma 70 ko? Don mun tunkari rabi. To a cikin wannan dukkaninsu kowa Allah ke kira akan shi. ‘Yan izala Ubangiji su shine Allah, ‘yan ɗariƙa Ubangiji su ne Allah, ‘yan ƙadariya Ubangiji su ne Allah, ‘yan shi'a Ubangiji su shine Allah, ‘yan tsaf Ubangiji su ne Allah, ‘yan ƙabalu Ubangiji su shine Allah, ga sunan ‘yan GTI Ubangiji su shine Allah. Duk kowa ya samu tashi ƙungiya suna, kuma na kiran ƙungiya ta za ta kai shi aljanna, kowanensu. Abin al'ajabi, Allah da kansa ya gaya ma za su rarrabu. Kuma mu yadda, domin mu an shahidi mun gani suna nan suna ta rabuwa. Yau za ka samu da ɗan ɗariƙan da bai ɗan izala ba, haka kuma ɗan izala da bai ɗan ɗariƙa ba, kuma cewa za cewa Allahn su guda kuma Ƙur'anin su guda. Ina wata kun fahimci wannan. Da haka a nan akwai jan aiki kai gare ka ka gano ƙungiyar da manzon Allah yake a kantar sahabbansa, sai ta hanyar karatu wallahi. Idan baka tara ba, ta lallaɓiya za ta ja ka da kaka wuta. Za ka yi rayuwa shekara 40 50 a duniya ko kana addini ka faɗa cikin wutar jahannama. Allah ba ruwansa. Ba ka zama gidanku a zo a so ka gaya ma addini. Ba kasuwa ke ballantana ka je ka so da dukiyarka. Addinin dole sai ka je makaranta, ka bi abin nan daki-daki, ka gano menene Allah ka so, menene annabi ka so. Zai baka mamaki. Yau a cika masallacin jama'a dukkaninsu musulmai ne. Ka tambayi mutum ya maka bayanin musulunci na minti 5 bai iyawa. Tabbashi menene musulunci? Ka tsaba kenan, menene musulunci? Ya maka bayanin abin da an musulunci na minti 5 bai iyawa. Kuma ya shekara 20 yana addini. Wannan ba an ban tsoro ba ne. Ya kana awa ka san shi ba. Ka shiga kasuwanci da kuɗinka.
Zai yi maka bayanin kasuwancin da ya fi kamata ka yi a lokacin damana ko lokacin rani, wanda zai kawo maka riba. Zai gaya maka kasuwanci wanda ya fi zai kawo maka riba, amma bai gaya maka addini wa ya kamata ka riƙe. Amma kuma shi ke kurin addini, shi ke kurin su ne ma'abuta addini. Wannan abu bai baka tsoro? Hankalinka bai tashi lokacin kaga irin wannan mutanen? Da haka irin wannan lokacin sai ya ga da za ka dinga lalaban addini. Annabi ya ga mana za mu waye gari addini gashi nan, misali musulmai sun cika duniya kamar da muke gari yanzu. Mu irin mu na Afirka, ko musamman ma wannan ƙasa ta Najeriya, musamman kuma arewacin Najeriya, za ka iske irin mu nan Zamfara, jihar Sokoto, Katsina, musulman musullin linku akan wanda ba musulmai ba. Idan za ka samu musulmai kafirai a cikin mu, to cikin kashi uku, kashi biyu baƙi ne, kashi ɗaya ne za a samu 'yan ƙasa. Amma galibin kuma mu musulman mun kasa riƙe musulunci, musan musulunci. Kullum sai jaye-jaye ya hana mu gane addinin. Baka dalili gobe alƙiyama gaya ma Allah baka je makaranta ba ka san addinin ka, baka dalili. Ashe mi sanin addini ba ga titi yake ba, sanin addini ba ga wani waje, a sanin addini a makaranta. Ka je ka yi karatu gaban malami, sai ku bi karatun, ku aiki da karatu. Allah ya taimake mu. Malami ce wajibin musulmi ne ya san wane ne addininsa ko menene addininsa, kamar da ya kanta da mu nan shi. Ma'ana ce al-istislamu lillah shine miƙa wuya ga Allah, wal inqiyad lahu bi ta'a, da jayuwa gare sa da masa da'a. Me jayuwa? Ai shine koma ma Allah kai tsaye, lamuranka baki ɗansu na Allah ne. Kuma mi kai ma Allah da'a cikin dukkanin abin da ya umarce ka akan shi, kawa Allah da'a cikin dukkanin abin da ya hana ka. A matsayinka na musulmi, abu nawa ka san cewa Allah ya hana ka ko baka haru ba? Abu nawa ka sani? Yanzu ga waya, wannan waya da hannunmu, ita ɗaya ta kai mu ta tabaro. Allah ya hana kallon batsa, amma kana ji kana kallo, zaka dan duba, in dan duba in gani, sakan saka mintota har ta kai ga minti 30 tana kallon abin da bai amfana ka nan duniya ban tana gobe alkiyama. Ka saba da zama majalisa, kuma ka san cewa majalisar nan ba abin da ake yi ake tattauna majalisar nan wanda Allah ko mazo na so ne, illa duka abubuwan na shagullan duniya, ila kuma ma har da laifuka, tsogumi ko munafuci ko ƙarya ko ƙazai. Amma kuma ka dage zama wannan majalisar akan mi? Da haka wayannan abubuwan dole sai musulmi ya kula abin da taimaki shi ga addini ne. Ba komai ba yake saki wawai kai abin haka dama. Addinin musulunci ya wuce haka nan, komai akan tsari yake. Mi Allah ya ce, mi annabi ya ce, wannan shine musulunci. Sannan na biyu, wal khulus min ash-shirk, tsarkakewa daga shirka. Shine ai kare kanka, ka tsarkake zuciyarka daga afkawa ga shirka. Shirkan nan ta magana ce ko ta aiki ce. Kamar Allah da Allah ke cewa inna dina inda Allahil islam, lalle addini a wurin Allah shine musulunci. Addini a wurin Allah shine musulunci. Wannan shine Allah ke akai ne. Da haka manzo ke kira duk wanda ke son yayi musuluncin da Allah zai ansa a gobe alkiyama, to yayi musuluncin da Allah manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rayu akan shi da shi da sahabbai ne. Da haka yanzu ya rage gare mu mu musulmai mabiya addini mu gano wace hanya ce manzon Allah ya bi shi da sahabbai ne suka tsira suka samu aljanna. Dole mu damu yi koyi da wannan hanyar. Kasuwancin mu, ya manzo Allah ya karantar da sahabbai suka kasuwanci, ya suka yi mu'amalar mu ta yau da gobe, yaya sahabbai suka yi mu'amala tsakanin su suka samu aljanna. Auratayyan mu na yau da gobe, yaya sahabbai suka zo suka yi auratayya har suka samu aljanna. Wannan dole sai ka tunani. Amma ajabi, abu mamaki, kai kana zuwa masallaci kana sallah ga magidanci, mata ta musulma ce tana sallah, amma ya san da cewa kila mata ya sallah bai bincike ta ba, ba ta sallah ba bai bincike ta ba, alhali kuma haƙƙinsa ne kuma ya sani. Amma saboda mi sharrin shaidan ya hana shi ya ce mata ta yi to ko littafanki ko maki da bari in siyo maki ya zo mu zauna mu yi karatu. Namiji nawa, magidanci nawa ke koya mata ta karatu a ɗaki, amma ta yi abin laifi yana kumfa da baki, yana cira, yana ƙara, yana gaya mata.
Amma harkar addini ya yi ko oho. Ka koma ka dubi matarka, ruku'in ta ya daidai haka manzo Allah ce ayi ruku'i a wurin sallah? Sajada da katun tahiyya shin ta iya haka manzo Allah ce ayi? Ba kai da tambaya addini ba, har da iyalinka. Ka je masallaci, ka je makaranta, ka je wajen wa'azi, ka je bayanin malamai cikin kasusuwa da ka saurare, addinin ka ya tsayu. Amma addinin matarka ya karkatu. An je kiyama, daga hanyar dama zuwa aljanna, ga hanyar hagu zuwa wutar jahannama. Matarka ba za ta yadda ta je wutar jahannama ta bakka ba, ba ta yadda. Sai ta ji labarin ya akai ka tafi aljanna ka batta. Idan an nuna mata aikinka da kai, za ta ce ma, za ta kalubalance ka. Ya kai ka san ga yadda ake yin sallah, ni baka nuna mun ba. Magana ka ce wai ta koyo addini a gidansu, ka makaro. Lokacin da aka auro ta, lokacin da kamata ta tambaye ta addini ta yiwo a gidansu, iyayenta sun koya mata, ta je islamiyya tun tana yarinya. Shin abinda manzo Allah da manzo suka ce shi tuka akan shi ko ba kuskure? Gyara mata tun kuna raye, domin na kai gyara. Idan iyalinka ta je lahira ba ta iya addini ba, Allah zai tambaye ka, kuma ba za ka samu aljanna ba. Nan gaban Allah za ku tsine da kai da ita, ta tsine ma, ta tsine mata. Kuna cikin haka Allah zai jarrabe ku ta jahannama. Ashe addinin kai kaɗai bai zai amfane ka ba. Da ka shi musulmi kullum ƙoƙari ya kai shi yayi addini, iyali ne su yi addini. Iyali ba tsaya ga matarka kaɗai ba, hatta da ɗiyanka dole su yi addini. Ɗanka na zuwa makarantar islamiyya, shin ka bi diddigin shi, shin yana yin sallah guda biyar ɗin koko bai yi? Gidan ke kwana koko ne wani waje ke kwana? Ba don Allah da cewa wai ya balaga da haka ya bar kwana gidanka, kai baka san abin da ke faruwa ba. Dole ka bibi shi, domin ranar alƙiyama ba za ka wuce gidanka na aljanna ba har sai kun yi hisabi tsakaninka da shi. Kai ƙoƙarin ka sauke ma ɗanka irin haƙƙin da yake binka na koya mishi addini tun kafin ya balaga, tun kafin ya rabu da kai. In ƙoƙarin ka koya matarka addini tun kafin ku raba gari da kai da ita, ko ka mutu ko ta mutu. Musamman wanga lokaci da muke cikin la hawla wala quwwata illa billah, mutuwa kusa, kada fita za a kashe. To ka tafi baka dawo ba, kuma baka koya ma iyalanka addini ba, me zaka ce ma Allah gobe alkiyama? Da kenan musulunci ga iyali ya zama wajibi ne ga mai iyali ya tsaye da musulunci shi karan kai ne da kuma musulunci iyalansa, matansa ko ɗiyansa. Allah kama iko haka. Mala ya ce na uku, salisan na uku, ma'rifatul abdi nabiyahu, bawa ya san annabinsa. Kamar an tambayi malam waye annabinsa, ce Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Annabi Muhammad shine annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa Muhammad, shi Muhammad din bin Abdullah, dan Abdullah, idan baka san kowa ya baban shi ba, bin Abdul Muttalib, dan Abdul Muttalib, bin Hashim, dan Hashim, wa Hashim min Quraish, Hashim kuma ya fito daga cikin kabilar Qurayshawa, wa Quraish min al-Arabi, Qurayshawa kuma sun fito kabilar Larabawa. Wa huwa akhirul anbiya'i, shine kuma ƙarshen annabawa, wa afdaluhum, kuma shine mafificin su sallallahu alaihi wa sallam. Ya fi duniya da abin da ke cikin duniya. Shin sanin manzon Allah ya isa mu dinga ambato ne kai sallallahu alaihi wasallam, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sai Muhammadu bakin shi ɗaya ya isa, ko a'a akwai abu da ke biyo baya? Tabbat sanin manzon Allah ba wai a baka kawai yake ba. Sanin manzon Allah da yadda da shi yana bibiwa hatta da aikinka bayan maganganunka. Maganarka da kana ita yau da gobe, shin kana wuce gona ga iri da inda manzon Allah ya tsaya da kai, ko a'a ka kasa kaiwa? Son manzon Allah ya sa kana bin ayyukan da manzon Allah suka faɗi ya faɗi a aikata na addini, ko a'a kana kasa aikatawa? Dole kowane mana ya dibi kai ne, yaya son annabi ke a zuciya tai? Shin son annabi ya tsaya ga bakin baka ne ko yaya? Tabbat manzo sallallahu alaihi wasallam ya nuna mana duk mutumin da ya ji an ce annabi Muhammad ya ce sallallahu alaihi wasallam ba, an ce kana marowaci, shi an marowaci. Ashe dole ne ka ji an ce Muhammad ka ambacewa sallallahu alaihi wasallam, ko ka bayyana ka amma da lafazinka ya fito, ko ka faɗi a zuciyarka. Wajibi ne dai ka ce sallallahu alaihi wasallam.
Ashe da yanzu ji wani yaro ya kira ɗan uwan shi ko aboki dai yana tafiya, "Muhammad kai," me ya kamata ka ce? Shin ya kamata in ce sallallahu alaihi wasallam ko ku a'a? Sai an ambaci Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Malamai sun ce a ko cewa ko da ɗanka ne kila ya yi laifi, za ka mashi magana, ko kuma kana buƙatar shi da kira shi ka mashi magana, sunan shi Muhammadu, to ka ce "Muhammadu kai," a zuciyarka ka ce mi? Sallallahu alaihi wasallam. Ƙaunar Annabi Muhammad kenan. Ya tsaya haka? Bai tsaya haka ba, hatta da ayyukanka sai sun yi daidai da irin ayyukan da manzo sallallahu alaihi wasallam ya umarce ka akai. Manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce bu istu li utimma makarimul akhlaq. Dalilin zuwa na duniya, in ji Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, shine mi? In cika kyawawan ɗabi'u. Ashe ɗabi'a mai kyau ma addini ce. Ɗabi'a mai kyau son Annabi ne. Ka sake huskar ka ƴan uwanka musulmai son Annabi ne. Dan bin umarnin manzo Allah kai dan uwanka da shi, ko da ko ta gaba ko ta matsala tsakaninka da shi, isallama ka sake huskar ka. Annabi na cewa tabassam bi wajhi akhika sadaka. Sakin huska dan uwanka musulmi sadaka ce, zaka samu lada. Ashe kyaukyawar ɗabi'u dole sai mun yi su, za mu nuna muna koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam, domin ya ce muna shi su addalilin zuwan shi duniya. Ashe bai kamata ba in addini in cutar da kai. Ni mai addini, kai mai addini, bai kamata cutar da shiga tsakanin da kai ba. Ni mai addini ne, kai da baka addini, bai kamata cutar da kai ba. Ashe ya kamata son Allah mu da son manzo sallallahu alaihi wasallam yayi daidai da abin da manzon Allah ke kira akan shi. Mu duba a masallatai mu, yaya sallar mu take? Shin ta yi daidai da sallar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Manzo ne idan zai yi sallah, zai ba da sallah matsayin shi an liman, ba zai juya gaban shi ba alƙibla ba, ya fuskanci alƙibla ya kabbara, sai ya tabbatar cewa sahu ya cika. Ashe da an ci a gyara sahu, sai ga limamin ka ya kalli alƙibla, tun ba ku gyara sahu ba aka ana iqama, huska tana kalla alƙibla, ka nuna ya nuna ma cewa mi wannan limamin ka bai san me ake nufi da son manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Domin mi? Don bai koyi da shi ba. Shi ba zai dibi alƙibla ba har sai ya tabbatar da cewa sahu ya cika kuma sahu ya daidaitu. Ya ce ma wannan jaya ka faɗa kai, ce ma wannan juya matso gaba, wannan ya baya, sai ya tabbata sahu ya cika sannan ya juya alƙibla sai ya kabbara. Amma limamin angoku shi da ya zo sallah sai ya kalli alƙibla, ana na ana ya kama fuska yana ina na alƙibla. Shin sahunku ya daidaitu, sahunku bai daidaitu ba, ba ruwansa. Shin na baya ya yake? Ɗaiɗai ku kuke can baya, wani na can gaba, wani na can ya, ba ruwa ne. Wannan bai bi koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka kuma a wajen ma'amala mu ta yau da gobe, na ga ɗana ko ɗanka ya wani kuskure, banda iko in gaya mishi, don me? Saboda ba ɗana ba ne. Wannan bai koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam a cikin ɗabi'u na kyawawa, idan ya biyo bisa hanya, hatta da yara suna wasa sai ya mu sallama sun ansa. Yara ƙanana sai mu sallama. Amma kai za ka biyo ka wuce mutane ko suna ka musu ba. Wannan ya nuna maka kenan har yanzu akwai saura a wurin bin manzon Allahnka sallallahu alaihi wasallam. A cikin mu'amalar mata da miji, akwai abubuwan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi tsakanin da mata nai. Haka kuma ya umarci musulmai mummunai su ma su yi. Misali, maganganu masu kyau tsakanin da mata ko hira da mata. Wani bai iya zauna ya hira da mata shi da minti 15. Hira a zauna a yi hira ana raha, ana jin daɗi. A sai dai faɗa. Shi yasa bai zuwa gida sai wajen ƙarfe 9 ko 10 ta yi, sannan ya je gida. Da je gida kwanta zai. In ma ji bai jin bacci sai dai ya fito baki wajen mai shayi zo ya zauna. Dan mi? Saboda bai da lokacin da zai hira da mata ta. Ya mance a lokacin da ke binta yake son ya aure ta, wajen hira ka zuwa. Amma zai ya mallake ta, ina ɗaya, biyu, ɗaya, uku, sai ka ji ya ɗau sana abin zuwa ga ɗaya, ta ɗaya masu bari su kai kwana. Za ka bar mu ɗan rage dare. Wannan ya nuna ba kai koyi da manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya hana hira bayan sallar isha'i domin ka jiya.
Duk wata hira za a yi bayan sallar isha'i in ba ciyar da addinin musulunci gaba ba ne, to da hira ba ta da kyau. Ashe duk majalisa da za a zo a kasa ta a tsare ta bayan sallar isha'i, wannan majalisa haramtatta ce a wurin wa? A wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka bin manzon Allah dole sai mu bi malamai, mun mai littattafan musulunci mun karanta, sai mu gano tabbatar da bin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a matsayin mu na musulmai. Na'am. Malai ya ci gaba da cewa wa huwa Muhammad bin Abdullah, shine Muhammad dan Abdullahi bin Abdul Muttalib dan Abdul Muttalib bin Hashimi dan Hashimi, wa Hashim min Quraish, Hashim kuma daga cikin kabilar Qurayshawa yake, wa Quraish min Arabi, kuma Qurayshawa daga cikin kabilar Larabawa take. Ina fata kila ku fahimci karatu. Da aka ce dan Abdullahi ne, mun sani me aka ni baba ne kenan ko? Abdul Muttalib ana ne kakan shi, Hashim kuma kakan Abdul Muttalib Abdullahi kenan ko? Aka ce wannan zaka tsaya bakin nan. Haka nan Annabi sallallahu alaihi wasallam nasaba har ga zuwa Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Da aka sai malam ya tsaya bakin waɗannan, sai ce wa Hashim min Quraish, Hashim na cikin kabilar Qurayshawa. An gane ko? Kama a ce wani na cikin kabilar Hillani, Hillani kuma na cikin kabilar Hausawa. Na ba ta kila ko fahimci bayanin. Shi yasa aka ce muna mi Hausa Fulani, ko mun ki ko mun so haka za a ga muna. Allah ka taimake mu. Na'am. Wa huwa akhirul anbiya, shine ƙarshen annabawa, wa afdaluhum, kuma shine mafificin su. Mana ci gaba tambaya ta uku cewa ma hiya ibada, me ce ibada? Jawab ansa al ibadatu, mana shi al ibada ita ce hiya kullu ma yuhibbu Allah, dukkan abin da Allah ke so, wa yardahu, kuma yarda da shi. Dukkan abin da Allah ke so ne kuma Allah ya yarda da shi, wannan shi yake cewa ibada ɗan uwa. Min alqawli, shin magana ce, wal amali, ko aiki ne? Sai malaka misali ce ka salati, kamar sallah. Haka cikin sallah akwai magana, akwai aiki ko? Magana cikin sallah shine katun tahiyya, Fatiha, katun sura, subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal a'la, haka dole magana ce. Ka salati, kamar sallah. A cikin sallah kuma akwai mi? Akwai aika. Tsayuwa da karanta Fatiha ko sura aiki ne. Kai ruku'i aiki ne, ka taso aiki ne, kai so koma sajada aiki ne, ka zauna tahiyya aiki ne. Na ba ta fahimta. Wa zakata, haka zakka, a wurinta akwai aiki, akwai magana. Wa somi, haka azumi, a cikin azumi akwai aiki, akwai magana. Wal hajji, haka hajji. Wa du'a, haka addu'a, ita ma akwai mi magana ce, zaka ce Allah kaman kaza, Allah kaman kaza, ita ma mi ita ce ibada ce. Kenan dukkan abin da zaka aikata in dai Allah na so dai, Allah ya yarda shi, to ibada ne. Kan maratibud dinin, mala ce nawa ne matakan addini? Matakan addini ɗaya bayan ɗaya guda nawa ne? Mala ce maratibud dini talasun, matakan addini guda uku ne. Na farkon su dai ka kasance al-islam, musulunci. Na biyu al-iman, imani. Na uku al-ihsan, kyautatawa. Kowane musulmi yana sai biyu waɗannan matakan haka da ƙwallon na uku na ƙarshe. Ya kace musulmi, dukkan mu na musulmi ne, amma ba lalle ba ne mu zama to mummunai. Na fata an fahimta. Zuwa martaba ta imani ba ƙaramin aiki ba ne da kai ka martaba imani har a mace ka mummuni. Shi yasa malamai suka ce dukkanin mummuni musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne yake mummuni. Ina ku fahimta bayanin. Dukkanin musulmi da duk mummuni musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne yake mummuni. Misali, kana cewa waɗannan da suke satan mutane suke kashe mu ba musulmai ba ne? Musulmai ne misali, amma ba kashe musu mummuni. So da mai imani bai kashe mutum, mai imani bai sata, mai imani bai yaudara. In ka dawo cikinmu, mu da ba ɓarayin ba, mai imani bai munahuci, mai imani bai jin ƙashin ɗan uwansa, mai imani bai hasar ɗan uwanai. Na wata kun fahimta wani abubuwan su mulka kaka gida. Mai imani bai jin zahin wani ga abin da wani ya samu, amma da musulmi ne. Ashe ko samun martaba imani duk waɗannan abubuwan sai ka zama duk baka yanzu. Sai mu ta martaba ta uku mai tsadar, sai a hisan ta kyautatawa.
Wannan martaba ta uku kuma, wasu malamai suka ce sai Allah ɗaya santa. Wasu ce a daga nan duniya ana iya gane waɗannan mutane al-ihsan din. Duk wanda ya zo ka zo nema gare shi, za ka ya sa hannu a cikin aljihunai, ba sai ya tsamike abin da zai baka ba, ya zago ba, a ɗaya ba ɗaya za ka yi ya baka ba tare da ya ji bakin ciki ba. Ka zo ka kuka mutum, kana cikin yanayi, kana cikin matsaloli, to na sa hannun shi cikin aljihu sai ɗauko 10,000 ya baka. Gobe ka dawo ɗauko 15,000 ko 20 ya buƙa ba. Ko bai jin zahi, da za ka dawo sau 10 shi ma sai ya baka sau 10. Kuma wani bai ji, bai taɓa cewa ya ba wani. Da za da ko riga ya baka, ko shi yana isa ta. Kuma da ya ganta da ita bai nuna mana cewa shi ya baka, ko bai jin ƙyashe, gobe ya ƙara maka. Da za da ko masara ko dawa ya baka, ba mai ji ne, kuma gobe da zaka dawo kuma zai ƙara maka. Sannan kuma bai faɗa ma, ko bai wani bai ji. Wannan shi ake ce ma al-ihsan. Kuma sa misali wani bawan Allah da Allah ya taimake shi da irin wannan kalmar, Allah ya ƙasar rahama, ya rasu. Amma ya yake idan watan azumi ya kama, zai cika babban mota tirela da buhun masara da shinkafa da gero, zai bi gida-gida, sai dare ya yi tsakiyar dare. Aje mu kowa kowane ƙofar gida buhu uku, buhu huɗu, haka za a wuce har ta ƙare. Iyaka su su ƙwanƙwasa gidan, in ka fito a ce maka ga wani bawan Allah ne ce ka ɗauka. Har ta kai ƙarshe ba an so ƙwanƙwasa ta rufe su, in ka buɗe sai ka buhu a ƙofar gidanka. Da ya ce sallar asuba sai ka ji wani ya ce, bawan Allah, jiya na samu wani abun al'ajabi ko gida na iska masara, shin wa da kai ni ma wallahi haka ne. Shi ma wancan haka zai ba da wani labari, kowa zai ba da labari, shi ma kan ko gida ne, kuma an rasa sanin wane ne. Sai da shekara 7 yana haka ko ba san ko wane ne ba. Sai da ya rasu, da ya rasu rana aka san ko wane ne. Kuma bai rasu ba sai a ɗakin Madina, a ɗakin Allah, a masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a lokacin da yake sajada na Allah ya shirya wata. Allahu akbar. Allah ya gafarta masa rahama. Da haka irin wannan sarka ake buƙatar kai, wani ma bai san kaya ba, kuma wani bai jinta, sai dai wanda kawa in ya ji ya faɗe ta. Wannan shi ne ake taimaka addini. Allah ka taimake mu da ihsan. Da haka wannan matakai guda uku dukkan mu muna mataki na farko, to mu yi ƙoƙarin mu kai mataki na biyu har mu kai da uku. Wannan arziki ne daga Allah. Lokaci yayi? Na'am. Malai ce tambaya ta gaba, ma huwa islam, menene musulunci? Huwa shine al-istislamu lillahi, miƙa wuya ga Allah, bit tauhidi, da kadaita shi, wal inqal lahu bi ta'a, da jayawa gare sa da masa da'a, wal khulus min shirk, da kuma tsarkakewa daga shirka. Tsarka daga shirka shine ka kare kanka da abin da ake cewa shirka. Shirka akwai shirka ta magana, akwai shirka ta aiki. Shirka ta magana na daga ciki dan zuwa da yawa, dan Allah dan annabi, dan Allah dan annabi, wannan shirka ce babba kuma tana iya fitar daga cikin musulunci. Ka bani dan Allah dan annabi, ka bani dan Allah dan manzan Allah, ko ka bari dan manzan Allah, ko ka yi dan manzan Allah, duk wayannan shirka ce wanda kuma mutane ba su a faɗe ta, saboda mai ta zama al'adar su. Za ka ji mutum ya ce dan manzan Allah ba ni, dan manzan Allah ka bari, dan manzan Allah ka yi kaza. Wannan ya nuna kamar manzan Allah shine kake roƙo, kamar shine a da matsayin Allah madaukin sarki. Ka kai martaba manzan Allah ka matsayin Allah, alhali kuma matsayin Allah daban, matsayin manzan Allah daban. Na wata kun fahimta. Da haka wannan shirka ce wadda sai an yaƙi juna a raba harshe da ita, musamman mutanen wannan ƙasar. Ba a tambata da ci in kana so ka zayo wajen tambaya ko wajen bari, kana son mazala ya shigo ciki, to sai ka gyara kalmar ka. Dan Allah ka ban kaza, wannan shi yafi. Dan Allah ka bari, shi yafi. Cikin duk magiyar zaka mutum, wannan ka tsaya bakin dan Allah yafi. In har sai ka ce dan manzan Allah ka mun kaza, ko ka bani kaza, ko kuma ka bari kaza dan manzan Allah, dan son manzan Allah, dan son, na fata kun fahimta. Wannan ayar shine ba shirka ba. Dan Allah dan son manzan Allah ka bani, Dan Allah dan son manzon Allah ka bari. Ina wata kun fahimta. Kamar da almajiri gaudi, dan Allah dan manzon Allah.
Mutum
A dan Allah dan manzon Allah. A dan son manzon Allah. A dan son darajar manzon Allah. Ko dan girman manzon Allah. Na wata kun fahimta. Wannan shine malamai suka ce ba shirka ba ce. Amma kai tsaye in muka ce dan Allah dan manzon Allah, duk girman su guda. An fahimci wannan ko? Allah ya kyauta mu. Na'am. Sai na tambaya ta biyu mala ta ƙarshe mala ce arkanul Islam. Matakan musulunci ko? Arkanul Islam khamsun, guda biyar ne game da muka sani. Na farko shahat Allah ilaha illallah, mu shaida cewa ba abota da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammad rasulullah, lalle annabi Muhammad Manzon Allah ne. Na biyu iqamus salam, mu da sallah. Na uku itawu zakat, mu ba da zakka. Na huɗu sawm Ramadan, mu yi azumin wata Ramadan. Na biyar hajju baitullah, mu ziyarci ɗakin Allah, Baitullah haram, ɗakin Allah mai alfarma, liman sta ilaihi sabilan, ga wanda ya samu ikon tafiya. Da haka ana za mu zama manto insha Allah nan za mu kwana, idan Allah kaddare mu gaba sai mu tashi a nan. Kamar da muka sani a nan subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. A nan za mu tsaya insha Allah, gobe za mu yi karatu. Gobe za mu yi karatu insha Allah. Saboda ƙasar mu ke na yau Laraba, bisa ga wasu dalilai da aka bayar, to za mu mai da shi Alhamis. A dukkan Laraba muna karatu a nan ko, to za mu mai da shi dukkan Alhamis insha Allah. Karatun nan zai koma dukkanin Alhamis, Alhamis za mu dan karatu insha Allah. Sai karatun da ake ranar Asabar shi kuma wanda muke nan sama, shi kuma zai koma da ake ranar Asabar ake karatun bayan magariba zuwa shi irin wannan lokacin, shi ma zai dawo ranar Juma'a. Na fata an fahimta kenan. Kenan Alhamis in muka zo nan, Juma'a za mu je nan sama kuma mu gabatar da karatun fiqh da ake yi. Ina fata an fahimta yadda karatu yake. To da haka insha Allah ta'ala gobe za mu dawo, za mu ci gaba dan gobe ya kasance muna kamar Alhamis za mu ci gaba da karatu insha Allah. Da haka ranar Juma'a kuma sai mu koma wancan masallaci in Allah ya so mu gabatar da karatu fiqh da aka saba. Da haka yan uwa a ci gaba da ziyartar irin wannan wuraren da alkhairi gare mu. Allah ka taimake mu kuma da jagoranci a cikin dukkanin lamura baki ɗaya.